Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ta da fatan alkhairi a gare ku. Azima da Aziza, kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Juyowa Azima ta yi, ta dawo ta cafke hannun nasa, yayin da sake matsewa ta ware hannun ya saki ƙara. Hannun nasa ya dawo daidai ta ce, "Ban taɓa lalata abu na gyara ba, sai dai idan an gyara na ɓata." Tana gama faɗin hakan ta fice. Wajen Lantana a kicin ta je. Lantana tana ganta ta ce, "Ah, Azima, tun rana ina kika shiga ne haka?" Abin ta gaya wasu Hajiya shi ta ƙara nanata wa Lantana. Daga nan ta hau taya ta aiki. Suna girkin, Azima ta ji tana buƙatar watsa dafi a cikin abincin. Amma kasancewan ta san Lantana za ta ci abincin, yasa ta haƙura da watsa dafin. Ba taɓa jin ba ta son kisa ba sai akan Lantana. Ko me yasa oho? Bayan sun gama har kowa ya ci abinci suka gyara kicin ɗin. Har sun kwanta Hajiya ta kwala wa Azima kira. Cike da takaici da haushi, Azima ta ɗauki mayafinta ta fice ta yi ɗakin Hajiya. Ko sallama ba ta yi ba ta shiga. Hajiya na zaune a gefen gado. Tana ganin shigowar Azima kamar an hankaɗo ta. Hajiya ta miƙe tsaye da masifa. Ke wace irin jahila ce, ƙidahuma ba gidajiya, ‘'yar can cikin jeji kawai. Ban gaya miki ki zo ki wanke min bayi ba? Azima na shirin magana, Munir ya kwala mata kira. Hajiya ta ce, "Maza, je ki ji me yake buƙata, ki gama masa. Ki zo ki wanke min toilet ɗina. Yau ɗin nan ai babu ke babu bacci." Fita Azima ta yi ta nufi ɗakin Munir. Yana tsaye daga shi sai gajeren wando. Kallonsa ta yi ko gezo ba ta yi ba, balle ta ji ɗari-ɗari don ta gansa a haka. Ke banza, ‘yar jeji, gyara min gadona. Kai banza shanu ɗan iska, ban gyarawa. Ta juya za ta fita, Munir ya sa hannu ya fisgo ta. Sannan ya tura ta kan gado, ya bi ta ya danne. Wani gurnani Azima ta yi tare da rikidewa. Rabinta mutum, rabinta macijiya. A haukace Munir ya tashi a saman kanta yayi baya-baya ya faɗi a gado, jikinsa na rawa. Gashinta ta washe, blue eyes ɗinta ya bayyana ya ƙara rinewa. Ban ce maka ka kiyaye ni ba? Baka san wace ce ni ba ko? Cikin shiɗewar numfashi saboda tsananin tsoro da firgici, Munir ya ce, "Daman ke ba mutum bace?" Murmushi Azima ta yi ta ce, "Ruwa biyu, mutum, macijiya. Don Allah ki haƙuri, kada ki kashe ni." Duk wanda ya ga ƙwayan idon Azima baya sake ganin na wani. Tana faɗin hakan ta koma macijiya. Ta sare sa a bayan wuyansa. Nan Munir ya faɗi ya hau murƙususu. Yana birgima har dai daina rai yayi halinsa. Sai da Azima ta ga ya mutu kafin ta zama mutum. Ta fice a ɗakin ta ja ta rufe shi. Ta koma ɗakin Hajiya ta take ta sababi. Azima ta ce, "Hajiya, ki ɗan jira a falo na gama gyara miki ɗakin. Saura kuma kar ki gama da wuri, ki ga yadda zan yi da ke a cikin daren nan, can cikin jeji kawai." Hajiya ta faɗi tana ficewa. Hajiya na fita, Azima ta kulle ƙofa. Ta hau gadon Hajiya, ba daɗewa bacci ya kwashe ta. Hajiya kuwa tana falo tana jiran Azima ta gama gyara mata. Ta fito, yau ne, gobe ne, shiru, har bacci ya fara kwasan Hajiya. Ta farka ta je ta tura ƙofar ta ji shi a kankame. Bugawa Hajiya ta hauye, amma a banza har ta gaji. Tana bugawa tana aunawa Azima zagi. Ɗakin Zubi ta je ta buɗe mata. Zubi ta ce ita ba za ta tashi ba, ta riga ta kwanta. Haka ma Bebi, ita kam har da yau maman tsawa wai ta tayar da ita a bacci. Haka Hajiya ta dawo falo ta kwanta a kujera nan ta kwana. Azima bata farka ba sai 7 na safe. Tana tashi ta wargaza ɗakin Hajiya ta kwashi kuɗin da ke cikin ɗakin kafin ta buɗe ƙofar ta fito. Nan ta ga Hajiya na bacci. Wani murmushin gefen baki ta yi. Ɗakin Lantana ta nufa. Ta same ta zaune tana karatun Alkur'ani mai girma. Wani wawan jiri ne ya kwashi Azima. Lantana ganin haka isa ta rufe shi tashi da sauri. Ta kamo Azima tana tambayar ta, "Lafiya?" Azima ta ce, "Lafiya lau. Ga wannan kuɗin ke da mai jiran ƙyauren gidan nan, wato gateman. Ku bar gidan nan ku koma garinku. Ke ‘yar wace gari ce?" "Ni ‘yar can cikin ƙauyen Kano ne. Amma me yasa za mu tafi?" Cikin tsawa Azima ta ce, "Ba na son tambaya. Za ku tafi ne ko za ku shiga sahun waɗanda za a binne?" Jin hakan ya sa Lantana karɓan kuɗin jikinta na rawa. Don ba ta taɓa jin murya mai amo da firgici irin wannan ba. Hatta kayanta ta ce ta yafe su, dama tsummo kara ne. Ta ce, "Ki yafe ni Hajiya Azima idan na ɓata miki, sai wata rana." Ba ta jira amsan Azima ba ta fice. Ta kai wa mai gadi yana tambayanta miye, ta ce masa kawai ya yi ta kansa. Sai da Azima ta tabbatar sun bar gidan kafin ta ja ƙofa ta koma. Shiganta falon ya yi daidai da farkawan Hajiya. Ba ta yi wata wata ba, ta sa hannu ta fiske Azima, ta gaura mata mari ɗaiɗai. Sadda Bebi da Zubi suka buɗo ƙofa.
don lokacin haɗa musu ti yayi. Zubi ta ce, "Hajiya, me ya faru haka?" Cikin kumfar baki, Hajiya ta ce, "Wannan ‘yar jejin ni za ta bari na kwana a falo?" A falo kuma? Cewar Bebi tana bin Azima da kallo, da kanta babu ɗan kwali sai gashinta da ya rufe mata fiska. "Ke, ba magana ake miki ba ne?" Cewar Zubi tana hararan Azima da take tsaye jikinta na tsuma. Hannu Bebi ta sa ta ja gashin Azima. Tana kwashe na fiskar, nan Azima ta ware idanunta ta sauke su akan Bebi. Wani ihu Bebi ta saka tana ja da baya. Zubi ta sa hannu ta juyo da Azima. Don ta ga me Bebi ta gani take wa ihu kafin ta juyo da Azima. Azima ta juyo ta hura mata wani bakin hayaki a fiskanta. Kafin su farka, tuni Azima ta yi juyi ta zama rabi mutum rabi macijiya. Faɗin yadda su Hajiya suka shiga firgici ba zai misaltu ba. Ihu suke suna kiran Munir. Dariya Azima ta kirkire da shi sanan ta ce, "Ya riga ku mutuwa, yanzu a cikin ku waye zai bi sa na biyu? Bari na kawo muku shi ku gan shi." Azima ta faɗa, tana shiga ɗakin ta ɗauko Munir da jeranta. Ta zo ta jefar da shi a gabansu a tsakiyar falon. Wani kuka su Zobi suka saka ita da Bebi. Hajiya kuwa jikinta na kirma ta takura jikinta a gefe ɗaya. A tsawace Azima ta ce, "Na ce a cikin kuwa waye zai bisa na biyu?" Cikin kuka da tashin hankali suka hau faɗin ta yi haƙuri, kar ta kashe su, ba su son mutuwa. Azima ta ce, "Akwai abu ɗaya da zan muku, ruwa za ku sha ko abubuwan da kuke sha na robobi za ku sha?" Cikin kuka da majina da zufa suka ce ruwa. Azima ta sa hannu ta janyo ruwa, ta zuba a kofi uku ta ce, "Duk wanda baya son mutuwa ya sha wannan ruwan." Jikinsu na rawa suka ɗauka suka kafa bakinsu, suka kwankwaɗe suna ba ta haƙuri. Kamar da minti 2 tsakani, Hajiya ta hau tare tana riƙe wuya. Da sauri Zubi ta tashi tana faɗin, "Hajiya, me ya same ki?" Nan ita ma ta hau riƙe wuya tana tari, Bebi ma haka. Tari sosai suke yi, jini na fita ta baki da hanci. Azima ta miƙe ta ce, "Ba na mantuwa, ba na yafiya, na riga da na zuba dafi ta yatsar hannuna." Tana gama faɗi, ta shiga ta ɗauki kayanta na Fulani da lantana ta wanke mata, ta saka ta fice ta bar gidan. Kwanan Aziza biyu a asibiti, jikin nata alhamdulillah. Duk da da ta so za ta iya warkar da kanta, amma ba ta so ta saka wa Sumam da Sultana shakku a ransu su fara zarginta. Sannan yanzu, idan ta ce za ta gudu, ba ta san duniyar da Azima take ba, kuma tana ji a jikinta duk inda Azima take ba ta shuka alkhairi. Abu biyu ne ya haɗe mata waje guda ya jagula mata lissafi. Ba ta san ta za ta fara neman Azima ba tunda ba su alƙarya ɗaya. Sannan ba ta san wani hali iyayenta suke ciki ba. Duk da tana da yaƙini akan Baffa zai kula da Hajji sosai, shi ma kuma zai kula da kansa. Tana zaune tana tunani. Wani dabara ne ya faɗo mata. Wannan dabaran kuwa shine ta fara yawo garurruka. Duk garin da suka haɗe da Azima, idan ta limshe ido za ta iya hango ta a cikin tauraron su. Da wannan tunanin ta samu ƙarfin gwiwa. Limshe ido ta yi ta shafi tafin hannunta, amma bata ga Azima ba. A fili ta ce, "Hakan na nufin ba mu gari ɗaya kenan. Wannan hajiyar tana nufin mom kenan. Ta kira sunan wannan yankin da Kaduna ko? Ina gani gara tambayi wannan yarinyar tata sunayen yankuna saboda na je na dudduba Azima. Amma kuma kafin na tafi dole ina buƙatar kuɗi. Hakan yana nufin dole na musu aiki don tara kuɗin neman Azima? Idan kuwa haka ne, Banju ya cuci rayuwarmu. Gashi wahalan a kaina da Baffa yake karewa." Ta karasa maganar tana sakin kukan tausayi. Tana sakin kukan, Sumam da Sultana suna shigowa. Ganin tana kuka ya sa suka ƙaraso wajenta da sauri suna tambayar ta ko akwai inda yake mata ciwo ne? Ta girgiza musu kai alamar a'a. Mom ta ce, "Yarinya, ki yi haƙuri. Ko da yaushe kina cikin kuka, ina ƴan uwanki suke? A wacce ruga kuke a cikin garin Yola? Idan ya so gobe sai a maida ki." Jin haka ya sa Aziza ƙara sakin sabon kuka. Ina, ai ba za ta so ta koma ba, ba tare da burin Baffa na son su dawo tare da Azima ba. Mafita ɗaya shine kawai ta yi musu ƙarya. Cikin kuka ta ce, "'Yan fashi ne suka faɗa ruganmu suka kashe mana kowa, ni ma da ƙyar na sha. Don Allah Hajiya, ki taimaka mini da dinga miki aiki kina biya na. Yanzu idan na bar ku ban san inda zan haɗu da mutane na gari kamar ku ba. Don Allah Hajiya, ki taimaka min." Aziza ta faɗa tana kuka sosai. Jikin mom ne yayi sanyi sosai. Sultana ma ƙwalla ya cika mata idonta. Ta kalli mom ta ce, "Mom, mu ɗauke ta kawai tunda dama kin ga Hauli ta yi aure. Ita wannan ma za ta jima." Mom ta ce, "To shikenan, kira mana dokta ɗin ya zo ya rubuta mana sallama. Don mun yi waya da Nawas ya ce gobe ko jibi zai dawo, kuma ya ce idan har jikin nata ya yi sauƙi mu koma gida. To gwanda dai gidan, zaman asibiti ba daɗi ne gare sa ba." To mom, Sultana ta fice. Ba jimawa suka dawo da wani likita, ya rubuta musu sallama suka yi gida. Ɗakin masu aiki da ke ƙasa wajen cikin falo.
Bayan step, ɗakin mai aikinsa ce Haule wacce ta yi aure. Ba ma iyakar Haule ba, duk masu aikinsu shine ɗakin da suke zama. Babban ɗaki ne da su, babban gado da wardrobe, da toilet da komai da komai. Sultana ce ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komai. Bayan ta nuna mata, Aziza ta kalle ta ta ce, "Na gode, Anti Sultana." Sultana ta yi murmushi ta ce, "Ba komai mai kyau, amma me yasa ke son rufe fuskanki? Har yanzu baki saba da mu ba ne?" Cikin i'ina, Aziza ta ce, Ina da matsalar ido ne tun ina yarinya, bana son haske. Sannan bana iya kallon mutane da idona. Shi yasa mahaifiyata ta bani wannan mayafin in dinga lulluɓi da shi. Gashi na kuma na fiddo da shi don ya rufe min ɗayan idon da zan dinga ganin hanya. Ayya, subhanallahi. Idan broda ya dawo zan gaya masa sai ya duba miki idon. Wataƙila idan aka yi dace sai ya miki magani. Da sauri Aziza ta ce, "A'a, a'a, Anti Sultana, kar ki gaya masa. Halitta ta ce a haka, a haka aka haife ni. To shikenan, bari na barki ki huta sai na shigo an jima. Idan kika warke sosai, akwai abin da zan dinga koya miki. Ina son ki da ƙawa, kin ga bani da ƙawa, bana shiga hidimar mutane, amma ke kin shiga raina." Murmushi kawai Aziza ta yi, don ita kaɗai ta san yaƙin da yake gabanta. Tashi Sultana ta yi tana faɗin, "Bari na je na kawo miki wasu kaya na ki saka, yanzu ki yi wanka, duk da na san kayan za su miki yawa, amma ki canza na jikinkin nan." Aziza ta amsa da to, na gode sosai. Sultana tana fita, Aziza ta yi shiru, tana saƙa da warwara. Zuwa can ta miƙe za ta shiga bayi, har ta manta da ciwo kafanta ta ji ta take shi. Zafi ta ji ta saki ƙara, sannan ta koma ta zauna tana faɗin, "Ba zan iya jimrewa ba." Hannu ta sa ta shafe wajen, nan kafar tata ta dawo daidai. Sannan ta shiga ta yi wanka kamar yadda Sultan ta nuna mata, amma bata wanke kanta ba. Tana fitowa, Sultan na shigowa. Ta kalle ta ta ce, "Baki wanke kanki ba. To bari kar ki wanke. Idan kika ji sauƙi sosai, za mu je sai a wanke miki. Wannan gashin naki ai sai wajen masu salon. Yanzu ga wa'innan kayan ki fara lallaɓawa da su. Mom ta ce za ta siyo miki wasu." Godiya sosai Aziza ta yi. Ta ɗauki wani dogon abaya ta saka. Ya mata kyau duk da yawan da suka yi mata. Ta ɗauki hijabi ta tada sallah. Ta jima tana addu'a Allah ya bata mafita akan wannan babban lamari nasu. Kafin Sultana ta shigo ta kira ta ta fito ta ci abinci. Kuntau. Wani hamshakin gate Azima ta tsaya tana kallon gate ɗin. Ganin tsaruwarsa da haɗuwarsa. Zuciyarta ce ta raya mata wannan gida. Ta ji gidan ya kwanta mata a rai, kuma dole uwar naƙi sai ta zauna a wannan gidan ko ana ha maza ha mata. Da wannan tunanin ta yi gate ɗin ta hau ƙwanƙwasawa. Mai gadi ne ya leƙo jin ana ƙwanƙwasa ƙofar. Ya gaba Fulatana a tsaye kanta a duƙe. "Baiwar Allah, lafiya kuwa?" Cewar mai gadin. Kuka Azima ta saka tana faɗin ya taimaka ya mata magana da masu gidan. Mai gadin ya ce, "Baiwar Allah, zan gaya miki gaskiya. Mai wannan gidan baya ma ƙasar gaba ɗaya. Ya jima baya nan, iyayensa ne a gidan. Idan kuwa wani neman taimakon kike yi, to wallahi ba za ki samu komai a wajensu ba don ba sa kyauta." Azima ta ce, "Ina da buƙatar yi musu aiki ne. Don Allah kamar magana da su, ni ba kuɗinsu nake so ba." Ganin yadda ta dage ne ya sa mai gadin faɗin, "To ɗan shigo daga ciki sai na miki magana da su." Azima tana saka kafa a gidan, gaban ta ya ba da dam da ƙarfi sai ta danne saitin zuciyarta. Mamakin faɗuwar gaban nata take yi. Akan benci mai gadi ya nuna mata, ta zauna. Shi kuwa ya nufi babban falon gidan da sallama. Wata mata ce zaune a hakimci a kujera, ta ɗora ɗaya akan ɗaya tana danna waya. Sallaman mai gadi ne ya saka ta ɗagowa tana kallon sa da ƙyar ta amsa. "Allah ya taimake ki ranke ya daɗe. Lafiya kuwa ɗan Bala?" "Wallahi Hajjajo, wata ‘yar filla ce a waje take ta faman kuka akan a taimaka mata tana neman aiki. Ina ga irin waɗanda ‘yan fashi suke kai musu farmaki ne rugansu, su kashe musu kowa, su kwashe musu shanunsu. Wallahi Hajjaju abun tausayi." Shiru Hajjaju ta yi kafin ta kalli ɗan Bala ta ce, "Je ka shigo da ita." Ɗan Bala ya amsa da to sannan ya fice da sauri. Ya zo ya samu Azima da ke zaune ya ce, "Zo mu shiga, Hajjaju na kiranki." Ba tare da Azima ta yi magana ba, ta tashi tafi bayansa. Suka shiga falo. Sosai Hajjajo ta karewa Azima kallo, sannan ta kwale kiran wata mai aikin su. "Hadiza! Hadiza! Hadiza!" Wacce aka kira da suna Hadiza ta amsa da na'am, ta fito da sauri ta duka a gaban Hajjajo. Hajjajo ta ce, "Hadiza, je ki wa maman Hanan magana, ki ce ta sauko ƙasa yanzu." Hadiza ta amsa da to sannan ta hau da sauri. A tare Hadiza suka sauko da wata dakakkiyar mata, wacce ita ma da ka ganta za ka san ta yadda da kanta. Tana tafiya a gaba, Hadiza na binta a baya. Tana saukowa ta ce, "Lafiya ko maman Bina?" "Eh, lafiya lau. Dama mai aiki ce za a ɗauka shi na ce a kira ki tukunna." "Eh, ya kamata ai."
Idan ya so, sai dinga gyara musu ɗakunan su, tana sharewa tana gogewa, don aikin ya yi wasu Hadiza yawa. To shikenan, sai mu kira su anjima mu gaya masa mun ƙara ɗaukar mai aiki, don ya tanadi kuɗin biyan ta ita ma. A to, shine magana ai. Idan bai kashe mana kuɗin ba, mun yi wadata yadda muke so ba, wa zai yi wa? Tunda uwar da uban duk sun mutu. Maman Bina ta yi murmushi ta ce, ai mu yi ƙoƙari da ya dawo mu haɗa su da ƙanninmu ya aura don mu ci gaba da tatsarsa. Wannan magana taki haka take. Hadiza, shiga da wannan ki nuna mata abin da ya dace. Su ɗakuna za ta dinga gyarawa. Ɗakin su Hanan da Bina da Hanif sai kuma namu ɗakunan. Sai idan Almazin ya dawo, za ta dinga gyara masa nashi ɗakin. Don haka har faɗin Almazin za ki nuna mata, amma ba yanzu ba. Tukunna ma ya sunanki? Azima Banjo, cewar Azima kanta a doke. To kin dai ji aikin da zaki dinga mana ko? Za a dinga baki 10,000 duk wata. Na gode sosai, cewar Azima. Maman Hanan ta ce, Hadiza, ku je da ita. To Hajiya, Azima, zo mu je ɗakin mu. Da ƙyar Azima ta miƙe, don tun lokacin da aka kira sunan Almazin, ta nemi nutsuwarta da ƙarfin halinta ta rasa. A zuciyarta take tambayar kanta, waye shi Almazin ɗin? Dole ta ga waye shi, don daga kiran sunansa sai jikinta ya yi sanyi. Anya, za ta yi zama a cikin gidan nan kuwa? Daga fara saka kafarta a gidan ta yi tuntuɓe da faɗuwar gaba. Yanzu kuma an kira suna zuciyarta ta tsinke. Jin babu kuzari a gangan jikinta ya saka ta ballan gashin kanta. Ta sa a bakinta ta lumshe idonta, tukunna ta dawo daidai. Hadiza ce ta nuna mata abubuwa da su ɗakunan da za ta dinga gyarawa sama da ƙasa, amma bata haura da ita faɗin Almazin ba. Kasancewar an ce mata bayan za a nuna mata ba. Azima kuwa ta ce ba za ta iya jira ba, ko da yaya ne sai ta shiga faɗin ta gani. Yau kwanan Azima biyu a gidan, kuma cikin ikon Allah babu wanda ya shiga hidimarta kamar yadda ita ma ba ta shiga sabgar kowa. Sunan wanda aka kira da Almazin shine wanda ya tsaya mata a rai. Gashi bata san fat ɗinsa ba, kuma ba za ta iya tambayar su Hadiza ba, don ba ta son yawan magana. Bina har kyautan kaya suka mata, kuma babu wanda ya taɓa mata magana akan rufe fuska da take yi. Kasancewar ansar kunya gadon Fulani ce. Ko Hanif da yake namiji baya shiga hidimar Azima. Idan kuma gyaran ɗaki ne tana shiga za ta hura iska a bakinta. Ɗakin shi da kansa zai gyara kansa. Idan ta shiga ɗakin ko minti 10 ba ta yi za ta fito. Da an shiga za a gansa fes. Shi yasa daga maman Hanan har maman Bina suke jin daɗin zama da Azima. Ita kuwa Azima yanzu tunanin kisa ya fita a ranta, sai son ganin waye Almazin. Masu sauraro, anya, anya kuwa? To, ba zan ce komai ba, amma dai ga dukkan alamu wannan Almazin ɗin akwai wani abu a tattare da shi wanda ya sanya Azima take jin sauyi a jikinta ko kuma take jinta a cikin wani sabon yanayi. Sannan kuma na ji an ce tunanin kisa ya fara fita a ranta. To, sai nake tunanin, anya, to ko dai zan ɗauke ta nima mai aiki ne yanda in ta hura hur lokaci ɗaya guri sai ya fita fes abuna a cikin 10,000 na ɗauki Azima aiki. To amma kuma sai na ga kamar Sister Hafsat Abubakar ita ma tana buƙatar wacce tana hura mata ɗakin ta ya fita fes a cikin garin Kaduna. Don haka ina ga Sister Hafsat Abubakar zan bar miki Azima ɗin, ni a gaban aka samu wata Azimar wacce ba macijiya ba na ɗauke ta aiki. To masu sauraro duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.